Assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sha'awar Yaro kashi na 14. Amma idan na yi masa rashin arziki, ai na san zai fusata ya sake ni. Na san shi da zafin zuciya. Salma, babu abin da za ki yi min na sake ki wallahi. Idan za ki zauna da ni a matsayin miji ki zauna. Idan ba za ki zauna ba ki yi duk abin da kika ga dama. Sakarya kawai. Jin ya kira sakaryan nan ya sa ni wani tsallen albarka na sake shaƙo shi. Na shiga jijjiga shi. Duka nake ta ko'ina. Wai ni faɗa nake da shi. Shi kam ya bar ni ni kaɗai na yi kiɗa na, na yi rawata. Idan na gaji zan daina. Gaba ɗaya faɗan ma baya min daɗi, hakan ya sa na cika shi. Na nufi wajen hotunan mu da suke a ɗakin, wanda yake akan aka yi editing aka haɗa mu ni da shi. Na nufa, dama haushin hoton nake ji. Don haka iya rantsewa tare da ɗauko min hoton. Da ƙarfi na sa na fara binciko hoton ina buga shi a ƙasa. Frame ne na karyawa. Salma, kar ki ƙara karya mun hoto. Wallahi sai na fasa komai gidan nan muddin baka sake ni ba. Mugu azzalumi mai son ganin rayuwar mutum ta yi baƙi. Ko miye ki kira ni da shi Salma, amma wallahi ba zan sake ki ba. Na san na yi miki laifi da kike magana a baya. Na baki haƙuri amma kin ƙi saurara na. Kin ƙi saurara na ma ba zan banza na yi da shi. Na ci gaba da fasa hotunan har da makeken agogon bango mai tsadar gaske. Ina gamawa na nufi makekiyar tibin bango da ta cika bangon gaba ɗaya. Da sauri ya zo ya sha gabana tare da faɗin, Allah Salma baki isa ba, kar ma ki fara. Juyawa na yi na ɗauko ƙaton frame ɗin da ke ƙasa na dawo. Salma, ba fa ki isa ba. Bai ƙarasa ba na maka masa frame ɗin tare da faɗin, wallahi har sai na yi maka rauni. Ba sakarya ba. Ba ka ga komai ba, aikin sakarya ba. Riƙe ni ya fara yana faɗin, ki yi haƙuri, ni ba sakarya nake nufi ba. Ƙwace jikina na yi na juya kan stand center table ɗin na glass da ke tsakiyar kujeru. Shi ma kuwa na maka masa frame amma kamar ban buga masa komai ba. Na ƙara maka masa, shiru ba alamun tsagewa bare ya fashe. Haka na yi ta maka masa amma shiru, abu ya ƙi fashewa. Juyowar da zan yi na ga babu Mus'ab, babu tibin bango. Kwafa na yi tare da shigewa kicin. Gidan babu wani makami na gaske da zan yi amfani da shi don wallahi har su dining table yau sai na fasa. Zama na yi kan kujera ina faman tunani mai zan yi amfani da shi na fasa wannan kayan. Gwanda kowa idan ya ji labarin haukan da na yi ya sa ya sake ni. Kicin ɗin na sake komawa ko akwai muciya ko taɓarya, amma babu su, babu alamun su. Gashi shi ma matsoracin ya gudu, da ko shi ma na mammaka frame ɗin ai zai rage takaici. Amma yanzu idan ban faffasa kayan gidan nan ba, ba lallai ne na sake samun dama irin wannan ba. Kuma na yi alƙawarin sai Mus'ab ya sake ni. Idona ne suka sauka a kan wuƙaƙe. Mai zan yi da su? Na tambayi kaina. Ina in kashe Mus'ab cap, rufa mun asiri da zai mutu, da in ya mutu ai ni na da zai mutu da kowa ya huta, ni na fi kowa murna. Ina ga har sadaka da zan yi, amma ba zan iya kashe shi ba. Na tattaro wa kaina uban zunubinsa. Ga kowa ma cewa zai yi ni a kashe ni. Ƙarshe ma ni kashe ni za a yi. Ina riba a nan? Ni kaɗai nake wannan hirar a cikin zuciyata. Ni ban ƙi yanzu na fita na ga ya faɗi ya mutu ba, amma dai bana so a kashe shi, na kashe shi da kaina. Ba zan iya kashe kowa ba, ko mai tsanar da na yi masa. Amma Mus'ab ya cuce ni, ya gama da rayuwata, ya zamar mun masifa da annoba. Idan har bai sake ni ba, ya gama da rayuwata har abada. Hawaye na ji suna bin kuncina. Da sauri na goge su tare da faɗin, kuka ba naki ba ne Salma, ki tsaya ki ƙwaci ƴancinki. Goge hawayena na fara yi da sauri da sauri. Ni ma na san kuka ba nawa ba ne. Salma ba raguwa bace, ko me Mus'ab yake ji da shi sai ya sake ni a yau. Ko me yake ji da ni, sai na koma gidan Galadima yau ko me zai faru. Wuƙar na ɗauka na fito sai na yayyanka kujeru na gaba ɗaya. Na bi gadon na yayyanka katifar gaba ɗaya. Fitowa falo na daidai lokacin ma ya fito daga ɗaki. Kallo na yake.
Hannu riƙe da wuƙa. Sumi-sumi ya wuce ta jikin bango ya tunkari ƙofa. Ni kuwa na tunkari kan kujera. Buɗe ƙofar yayi na ji sallamar Abbana. Fitowa falon yayi daidai lokacin da shi ma ya fito daga ɗakin. Kallo na ya sake yi, hannunsa riƙe da wuƙa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga maimaitawa, shikenan tawa ta ƙare yau, ko Abba ya kashe ni ko ya tsine mun. Kallon ko ina yake yanda na fasa frame, ga kuma wuƙa a hannuna. Sai da ya gama kallon ko ina tas sannan ya ce, "Salma." Har wani karkarwa jikina yake na cewa, "Na'am Abba." "A'a, cewa zaki yi na'am Yunusa." Kuka na fara yi tare da faɗin, "Abba, ka yi haƙuri don Allah." "Ke zan bawa haƙuri Salma, saboda na gama yi miki komai. Na zo na faɗa miki kalma guda ɗaya wacce ita ce kaɗai ta rage ban faɗa miki ba." Inna lillahi, shikenan Abba tsine mun zai yi. Ya zan yi? Ina ma ni ban shigo duniyar nan ba. Ina zan nufa? Me zan yi da duniya? Iyayena sun tsine min. Na shiga maimaitawa a zuciyata. "Salma," ya sake kiran sunana. Na ɗago da idona cike da hawaye. "Abba, kar ka tsine min don Allah. Abba, kar ka tsine min." "Salma, ba zan miki baki ba, amma wallahi al'azim ki sani duk ranar da kika kashe aurenki to kamar kin kashe ni ne. Salma, na sallame ki, zan yafe ki a cikin 'ya'yana, zai zama babu ni babu ke." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba, na tuba, ka yi haƙuri. Abba, na tuba. "Wani tuba zaki yi Salma? Ke da kike yunƙurin kisan kai?" Ina zaune a ɗaki na ji zuciyata na azalzala ta na zo gidanki. Salma, da ban zo ba da kashe shi zaki yi? Abba, wallahi ba kashe shi zan yi ba. "Salma, ji abin da kika yi. Mahaukaciya kika zama? To wallahi na faɗa miki abin da zan faɗa miki." Daga haka ya juya, bai ko bi ta kan Mus'ab da ke bashi haƙuri ba. Zubewa na yi ƙasa ina kuka mai tsuma zuciya. Kuka nake babu ƙaƙƙautawa har Mus'ab ya dawo daga raka shi ya fita. Duk da na san bai kula shi ba, shi Mus'ab ɗin bai kula ni ba. Ya kwashe kayayyakin da na ɓaɓɓata har ya gama ban ce mai komai ba. Ina zaune ina kuka na ya fice bai ce mun shi ma komai ba. Zuwa lokacin ni yunwa ta hana ni komi. Ta hana ni kukan ma, ta hana ni na yi tunanin wata mafitar, ta hana ni na yi komai, har wani jiri-jiri nake ji. Kaina na wani juyawa kamar wacce zan faɗi daga zaune. Ban san ko ƙarfe nawa ba, amma daga yanayin garin na san 12 ta kawo kai. Gashi rabona da abincin arziki tun jiya da safe. Ina nan zaune ƙasa na kifa kaina a kujera na ji yana buɗe ɗakin. Har sauri nake na ɗago kaina na kalle shi. Wani sanyi na ji a zuciyata ganin shi da leda. Da alamu take away ya yi mun. Gani na yi kamar baya yake yi, ba shigowa ɗakin zai ba. Miƙewa na yi zuwa inda yake. Na sa hannu na amshi take away ɗin. Da mamaki ya sakar min. Ni kuwa na baje a ƙasa na fara ci. Sai da na ci shi sosai, take away ɗin gaba ɗaya na cinye. Sannan na sha ruwa. Sannan na miƙe na fita da take away ɗin. Na wuce ɗakina ban ko kalle shi ba. Zama na yi kan gado ina sauke ajiyar zuciya, tunawa da na yi Abba na bai tsine mun ba. Amma dai ya ce idan na kashe aure na kamar shi na kashe. To idan auren nawa ya mutu da kansa fa? Ai ba ni na kashe auren ba. Kin san kuma zan masa. Domin Hausawa sun ce idan tsuntsu ya yi shiru ba wai ya manta da harbinsa ba ne. Girki zan yi iya cikina, shara da wanke wuri zan yi idan na ɓata, wanka da gayu zan yi abuna, amma ko kalma ɗaya ba za ta ƙara shiga tsakanina da Mus'ab ba. Ba zan yi abinci da shi ba, ba gaisuwa ba a dawo lafiya. Idan ya gaji da kansa zai galla min saki uku abuna na shiga sabuwar rayuwa. Duk da a yanzu ina jin na tsani Mansur, amma na san zan sami wani saurayin mu sha ƙauna. Barci ne ya zo ya kwashe ni, hakan ya sa na kwanta abuna. Ban tashi ba sai wajen ƙarfe 2 na rana. Wanka na shiga tare da ɗaura alwala na gabatar da sallah azahar. Tashi na yi zuwa wajen kayana wanda suke a cike cif. Kallon kayan nawa na yi tas wanda an haɗe su da sababbi na, da alama su ne na lefen. Zama na yi na ware nawa da kuma na lefen. Na sauko da babbar akwatina na juye na lefen a ciki. Na matsar da su gefe don ba zan taɓa amfani da komai nasa ba har na bar gidansa. Wata doguwar riga atamfa na ɗauka na zura.
Bayan na yi simple and light make-up ɗina, na kashe uban ɗauri tare da uban turaruka, sai ƙamshi nake zubawa na fito falo. Yana zaune yana danna system ɗin shi, da alamu aiki yake yi da ita. Ƙamshin turare na ne ya fara dukan hancinsa, da sauri ya ɗago kai ya kalle ni. Masha Allah ya faɗa a ransa, ya bi ni da idanu yana kallo na yadda na yi kyau, yadda na yi kyau iya kyau. Haka na zo na wuce shi na shige. Kallon store ɗin da nake da yake da shaƙe cike da abinci. Nan da nan na shiga haɗa jollof ɗin taliya, raba guda ɗaya na yi gida biyu daidai cikina. Ina tsaye cikin kicin ɗin har na gama na juye ta plate. Shi kuwa yana faman santin wucewa ta. ‘Yan mintuna kaɗan ya ji ƙamshin na fitowa daga kicin ɗin. Wata yunwa ce ta taso masa, nan da nan ya fara haɗiyar yawu, duk da haka yana gan wani yunwa ne ya taso masa, ya rasa me yake masa daɗi. Mus'ab, kar ka ɓata kanka, idan ta kawo ka ce ba ka ci, dan da alama maganganun Abba sun ratsa ta. Ina cikin wannan maganar ya ga na fitowa ta riƙe da plate da drink. Wuce shi na yi na shige ɗakina tare da garƙame mukulli. Baki sake yake kallo na har na sa key. Tashi ya yi ya shiga kicin ɗin, ko na bar masa a kicin ɗin, amma babu komai, tukunyar ma na jiƙa ta da ruwa. Girgiza kai yayi tare da yin kwafa ya koma ya zauna, sai dai kuma ya kasa yin aikin gaba ɗaya. Mugun kwaɗayin taliyar ya taso masa. Haka yayi ta santi a cikin falon. Ƙarshe ya yanke shawarar ya shiga ya dafa da kansa. Ina zaune cikin ɗaki bayan na gama cin taliyar, kauri-kauri na fara ji alamun ana abu yana ƙonewa. Da sauri na fito da tunanin ko ni na bar abu a kunne. Sai dai ganin shi da na yi a kicin ɗin ya matuƙar bani dariya. Matsewa na yi ina ajiye plate ɗin, na fara wanke shi da tukunyar da ƙananan abubuwan da na amfani da su. Salama, wannan zalunci ne, ko kallon shi ban yi ba, bare kuma na bashi amsa. Sai ma narai-narai da na yi. Kaɗan ka gani Mus'ab. Gajiya ya yi ganin taliyar ba za ta yi ba, ya sa ya kashe gas ɗin ya fice. Yana tsaki, ni ma tsakin na mayar masa. Daga haka na wuce ɗaki, ban ƙara fitowa ba sai bayan magariba. Bayan ɗakin a lokacin ban san inda ya nufa ba kuma ban damu ba. Ni dai na yi zamana a kan kujera na ƙurawa TV ina kallon MBC Bollywood da suke haska wani fim. Ji nake kamar na shiga TV na ayi rawar da ni, ina cike da nishaɗi irin wanda na daɗe ban yi ba. Don ni Allah ya sa ina matuƙar ƙaunar MBC Bollywood. Ina zaune ina girgiɗa kai ina bin waƙar, kamar an ce juya, na gan shi tsaye a kaina, baki kamar gonar auduga. Tashi na yi daga kan kujerar na matsa gefe tare da shan kunu, kamar ba ni ce ke yin dariyar yanzu ba. Baby Salame, mutanen Bollywood. Banza na yi da shi tare da kau da kaina daga kallon TV ɗin gaba ɗaya, amma kuma na yi alƙawarin ba zan tashi daga ɗakin ba, don na san bai isa dan ya zo na tashi ba. Salma, ki yi haƙuri don Allah da abubuwan da na yi miki. Ki karɓi soyayyata, wallahi ina son ki Salma. Ina matuƙar ƙaunar ki, Allah ya jarabci zuciyata da azababben son ki. Mus'ab, bana son ka. Baka da abubuwan da nake so a tare da kai, babu komai, ba komai da nake so. Salma, na tambaye ki, wane kalar mutum kike so, mai kuɗi ko talaka, fari ko baƙi, duk wanda kike so haka zan koma. Mus'ab, bana son ka, baka da abubuwan da nake so a tattare da kai, babu komai. Salma, Mus'ab, bana son ka nace, bana son mai kuɗi, bana son talaka, mutum nagartacce mai kyan hali wanda zan amfana da shi nake so. Shiru yayi yana tambayar zuciyarsa, menene kyan hali, menene nagarta, wanda na rasa su har Salma take ikirari a kansu ban da su. Ni kuwa ina faɗa mai haka na tashi na wuce ɗakina. Ina mai jin haushin kaina akan meye zan biye sa har na ke masa magana haka. A ɓangarensa gaba ɗaya tambayar kansa yake, menene kyan hali, menene nagarta, har bacci ya ɗauke shi. Washe gari, kamar yadda na yi jiya haka na yi wanka na, na zuba ado da gayu, na shiga kicin, dankali na fere guda bakwai kacal na soya, na haɗa tea kofi ɗaya, na ɗauka na shige ɗaki na ci. Shi hakan Bai dame shi ba kwata-kwata. Kalmar nagarta da kyan hali ita ce tafi damunsa. Haka yayi wanka ya shirya ya fice kai tsaye gidan Galadima ya nufa. Ɓangaren Hajja ya fara shiga. Bayan sun gaisa ne ya ce Hajja, Hajja ta ce ya rigimammen matarka. Murmushi ya yi sannan ya ce wallahi Hajja rigima sai wacce ta manta. Ai na sani, sai ka yi haƙuri fa. Ka kuma dage da addu'a Allah ya sassauta ma wannan tsanar da ta yi maka. Amma lamarin Salma da girma yake. Haka ne kam Hajja, amma duk fushin ta ke Hajja. Haka ne kam Hajja, amma duk fushi take fa da ni baki ɗaya. Ai ni ce nan na hana zuwa gidanta. Kar ta yi wa wani rashin arziki mutane su tafi da ita a baki, wanda ta yi lokacin biki ma ya isa. Fushi kuwa za ta yi ta gama. Haka ne Hajja, bari na je na gaida mutanen gidan ko. To, amma ka biyo kafin ka tafi. Shikenan Hajja. Daga haka ya miƙe ya tafi ɓangaren su ya nufa. Bayan sun gaisa da Abban ciki ya koma ɗaki da mama. Yana so ya tambaye ta amma ya kasa, ya san akan shi za ta ƙarar da komai. Ya Salma? Murmushi ya yi sannan ya ce tana nan ƙalau. Babu wata matsala dai ko? Eh babu mama, amma ina da tambaya guda ɗaya don Allah. Ina jin ka. Mama, menene nagarta? Menene kyan hali? Murmushi ta yi, ta san Salma ce ta yi masa magana, amma sai ta ce menene amfanin wannan tambayar? Ko tunda baka sani ba. Shiru ya yi, dama ya san hakan a kansa za ta ƙarar da komai. Tambayar ka fa nake yi. Ina son sani ne. Tsanar da ka yi mata da cin zalunta da kake yi a baya shi ya ja ta ce maka baka da kyan hali. Shiru ya sake yi tare da miƙewa, ya yi alƙawarin ba zai ƙara zuwa wajen mama da irin wannan tambayar ba. Dariya ta yi sannan ta ce to angon Salame, kar dai a manta da amanar da aka baka. Shiru ya yi ya fice. Ɓangaren mu ya nufa kai tsaye. Abban mu baya nan sai Umma ce kawai, sai Yaya Asma'u. Bayan sun gaisa kamar ina nan amma Umma bata tambaye ni ba. Umma baki tambayi Salma ba. Banza ta yi masa. Sai Yaya Asma'u ce ta ce ya matar taka? Ban sani ba. Eh, ka ce baka sani ba mana. Sanda ina maka lefe gaishe ni ne kawai baka yi ba. Da Allah tashi ki bamu waje, zan yi magana da Umma. Tashi ta yi ta shige ɗaki ta ci gaba da haɗe kayanta. Bayan ta tashi ne Umma ta ce lafiya dai ko Mus'ab? Lafiya ƙalau Umma, dama tambaya zan yi maki don Allah. To Mus'ab, ina jin ka. Ta faɗa tana gyara zamanta. Umma, menene nagarta? Menene kyan hali? Kallon shi Umma ta yi sannan ta gyara zama ta ce nagarta ita ce yin abin da ya dace ko da babu mai kallo. Mutum mai nagarta yana aikata gaskiya da adalci, yana tausaya wa mutane, yana kiyaye alƙawari kuma baya cutar da kowa ko da yana da dama. Nagarta kamar haske ce a zuciya, tana haskaka rayuwarka da rayuwar wasu. Na'am Umma, kyan hali fa? Kyan hali kuma shine ɗabi'ar kirki da ake gani a ayyukanka da hulɗarka da mutane. Yana nufin ka zama mai ladabi, haƙuri, biyayya, girmama na gaba da kai. Ka dinga magana da kyau ka kuma daina zagi ko faɗa da mutane. Idan mutum na da nagarta da kyawawan halaye, zaka fi kyau fiye da tufafi masu tsada ko kuɗi masu yawa. Saboda mutane suna mantawa da abin da ka ce, amma ba za su manta da yadda ka ji da su ba. Nagarta da kyan hali su ne ado na gaske da babu mai iya cire maka. Da babu mai Na gode Umma. Kuma insha Allah zan zama mai nagarta da kyan hali. Mus'ab, waye ya ce baka da nagarta da kyan hali? Duk misalin da na bayar na nagarta da kyan hali akan halayenka na ɗauka. Kana da nagarta da kyan hali cika da kamala. Umma, tunda Salma ta ce ban da su, da alamu na gaza ta wani ɓangaren. Yanzu kai fi sabilillah Mus'ab, zancen Salma ka sa a ranka har ka zo kana tambaya ta? Kai, wannan yarinya ba ta da hali kwata-kwata. A'a Umma, ba haka ba ne Umma. Mus'ab, idan har zaka saka haukan Salma a ranka, to zaka iya cewa kai ɗin ba musulmi ba ne. Lamarin Salma addu'a yake buƙata kawai da kuma yi mata uzuri. Shikenan Umma, na gode. Daga haka ya tashi ya fice. Umma ta kira Yaya Asma'u.
Da ke ɗaki ta ce, "Asma'u, ina so ki je gidan Salma ki ci min ubanta, sannan ki haɗa ni da ita a waya." "To Umma, na ji duk yadda kuka yi da shi. Ina mamakin yadda Yaya Mus'ab ya faɗa soyayyar Salma har haka." Asma'u, ni ma na yi mamaki, amma kuma ba abin mamaki ba ne a lamarin Ubangiji. Kuma insha Allah ita ma sai ta so shi fiye da yadda ya so ta. Allah ya sa. Umma daga ɓangaren Mus'ab daga ɓangaren Anti ya nufa, nan ma suka gaisa sannan ya fice zuwa gida. Ina zaune a falo na cakare ado abuna. Hankalina a kan TV, daga kicin kuma na ɗora abinci. Ƙamshin abincin na tashi a cikin. Sallama yayi amma sallama yayi na amsa ciki-ciki don ba ma zai ji na amsa ɗin ba. "Barka da gida, Salame." Ban kula shi ba, ban kuma juyo na kalle shi ba. "Taimaka min da ruwa na sha." Na ma banza, banza ma na ba ajiyarsa. Ganin ba zan yi ba, ya miƙe ya nufi firij ya ɗauko ruwan shi ya sha. Ya dawo ya zauna. "Salma, yau na sha ruwa, na sha rana. Mama da Hajja na anti da Umma suna gaishe ki." Wani hawaye na ji na shirin dawo min. Ashe gidan Galadima ya je ya bar ni a wannan gidan nasa mai kama da na fatalwa. Wannan shine amfanin auren kenan. Ya zo ya turnuƙe ni kamar tinkiya ko kai Allah, na faɗa a zuciyata.